Babu dalilin da zai sa Najeriya ta kasance matalauciyar ƙasa, in ji Kashim Shettima. Mataimakin Shugaban Najeriya, Kashim Shettima, ya bayyana cewa babu wani dalili da zai sa Najeriya ta ci gaba da kasancewa matalauciyar ƙasa. Yana mai jaddada cewa da irin ɗimbin albarkatun ƙasa da ƙarfin tattalin arzikin da ƙasar ke da su na iya mayar da ita ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya arziki a duniya, musamman idan aka yi amfani da su yadda ya kamata. Kashim Shettima ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin da yake gabatar da muhimmin jawabi a taron ci gaban noma da zuba jari wanda ya wakana a Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi nuni da nasarar da ƙasar Indonesia ta samu wajen samar da manja. Yana mai cewa hakan misali ne da ke nuna yadda zuba jari a fannin noma cikin tsari zai iya samarwa ƙasa ɗimbin arziki. A cewarsa, duk da cewa Indonesia ƙasa ce mai haƙo ɗanyen mai, ta samu kusan dala biliyan 25 daga fitar da ɗanyen manja zuwa ƙasashen waje a shekarar 2025, kuma kuɗaɗen da ta samu sun zarce abin da Najeriya ta samu daga fitar da ɗanyen mai. Shettima ya kuma haƙaito irin tarin tattalin arzikin da ke akwai a yankin Niger Delta, inda ya bayyana yankin a matsayin na uku mafi girma a duniya da ke iya samar da kiwon kifi da sauran abubuwan da duniya ke buƙata. Mataimakin shugaban ƙasar ya jaddada cewa idan aka bunƙasa albarkatun noma da na ruwa da Najeriya ke da su yadda ya kamata, hakan zai sauya tattalin arzikin ƙasar tare da inganta rayuwar al'umma. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.